Sahabati ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaƙar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da hadisansa da maganganunsa da ayyukansa da abubuwan da aka yi tabbatar, wato sunnarsa gaba ɗaya, alaƙa ce mai ƙarfi da ba a taɓa samun alaƙa irin ta a tarihi ba. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun rayu tare da shi ƙarƙashin kulawarsa sallallahu alaihi wa sallama da kwaɗaitarwarsa da ilmantarwarsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a koyaushe yake ya nuna wa sahabbansa yake mahimmancin su saurari maganganunsa da ayyukansa domin su isarwa da 'yan baya. A kullum cikin kwaɗaitar da su wannan yake. In yayi sallah, ya ce ya yi sallah don su ga sallarsa su kuma koyar da waɗanda za su zo bayansu. Kamar yadda ya sallah akan mimbari, ya ce ya yi haka ne domin su koyi sallah daga wajensa, su kuma waɗanda suke za su zo a bayansu su ma su koya daga wajensu. Hakanan yana cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka gani, yana nufin sahabbansa suka gani yana yi. Hakanan da ya je hajji, duk wani abu da ya yi a cikin hajjin nan, daga baya yake cewa khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjinku, ayyukan hajjinku daga wajena. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi huɗuba a lokacin aikin hajji, har ma a cikin huɗuban nan yake cewa falyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib, wanda duk ya halitta ya halicci wannan huɗuba tawa ko wannan hajjin nawa ko wannan bayanan nawa, ya isar wa wanda baya nan. Wato yake kwadaitar da su akan haka. Imam Ahmad, Abu Dawud da Ibn Hibban, Al-Hakim sun fitar da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u minna alladhina yasma'una minkum. Za ku ji hadisai daga wajena, kuma a ji daga wajenku, waɗanda suka ji daga wajenku su ma a ji daga wajensu. Wanda shine wannan abin da malamai suke cewa isnadi, wato kowa ya jiyar da wanda bai ji ba abin da shi ya ji. Shine zaka ga a littafan hadisi, dukkan hadisi da za a kawo, to za a kawo isnadinsa daga kan malamin farko da yake zantar da almajiransa har zuwa kan sahabi, har zuwa kuma ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan isnadi shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake assasa tushensa a cikin wannan magana tashi: tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yasma'u min alladhina yasma'una minkum. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ta nuna musu. Kuma Alkur'ani shine farkon wanda ya zo da abubuwan da suke ƙara zabura da sahabbai akan cewa su ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cokan abin koyi ce. Lace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lalle kuna da abin koyi mai kyau tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi rasulillah, tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka rayuwarsa, duka faɗi tashinsa, shigarsa da fitarsa da zamansa da tafiyarsa da baccinsa da cin abincinsa da yaƙe-yaƙensa da sulhunsa da mu'amalarsa, kowane abu na rayuwarsa akwai abin koyi da za ku samu daga ciki. Alƙur'ani ya nuna wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce ta za a kwaikwayi yadda yake rayuwa, domin haka Allah yake so a rayuwa, saboda shi zai fassara Alƙur'ani a aikace, kamar da na Aisha take faɗa, kana khuluquhul Qur'an, Alƙur'ani shine ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Allah ya nuna masa wannan, ya nuna musu cewa kuma duk manzannin da Allah yake aikowa, yana aiko su ne don a ga abubuwan da suke yi su yi da'a da su. Ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah, ce ba mu aiko da wani manzo ba dan sai a masa, sai an a masa da'a. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka ce da su in kuna son Allah to ku bi ni, ku yi biyayya daga da abin da nake koya muku, sai Allah ya so ku. Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balaghul mubin. In har kuka bi shi to za ku shirya, ma'ana babu shirya sai a cikin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa rayuwar sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zama ba ɗaya take da rayuwar kowane irin mutum da aka taɓa yi a duniya ba. Saboda haka sahabbai ba su bar wani abu ba ƙarami da babba na rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun faɗa. Saboda me? Saboda akwai shiriya da koyarwa a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Akwai shiriya da koyarwa a cikin rayuwarsa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, alaƙarsa da Ubangiji, Tsakaninsa da ainihin sahabbansa, tsakaninsa da matansa, tsakaninsa da 'yan uwansa, tsakaninsa da masoyansa, tsakaninsa da maƙiyansa, dukkan wani abu na motsin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za ka ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a yau ɗaya su tambaya game da wani hukunci, su ta ce muna yin haka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda abu ne ba zai yiwu ba ga ɗaiɗaikunmu su faɗi abin da yake faruwa tsakaninsa da iyalansu. To amma shi rayuwarsa daban take, saboda shari'a ce. In an ji yayi, to ya nuna halaccin abin, babu kuma wani a duniya da sai haramta abin saboda shi bai masa ba. Su haka shi yasa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suke su cikin hikimomin tara mata har tara ko har 11 ma, wanda kuma ya bar su a duniya guda tara, tara mata har tara tare da shi, wannan hikimar shine saƙon abin da yake faruwa a gidansa ya fita ya shiga ko'ina tsakanin mu'amalarsa da iyalansa, a fahimci cewa ga yadda ya kamata mutum ya zauna da iyalansa, saboda ga yadda mafificin halitta ya zauna da iyalansa. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu wannan kiraye-kiraye daga Allah subhanahu wataala cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne gare su cikin dukkan lamuransu, kuma shiriyar su da rahamar su tana cikin biyayya gare shi sallallahu alaihi wasallam. In suna su samu tsira, to su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. In suka ƙi bin shi, to za su samu matsala. In suka yi jayayya, su koma wajensa domin shi ya yanke musu hukunci. Shi yasa dukkan wani abu nashi ya zamo abin ambato a wajensu. Duk wani abu, idan aure yayi, ya ya nemi auren, ya ya samu auren, ya ya tare da matarsa, duk sai sun faɗa, domin a nan ne za a kafa wata shari'a wacce har duniya ta daɗe, kuma babu wani annabin da zai zo canza ta. To ga wanda yake marar hankali, ko dan saboda tsananin ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ƙoƙarin rushe musulunci, zai ɗauki wannan a matsayin wani abu na terere. Ce ya za a faɗi rayuwar Annabi a cikin gida, ya za a ce suna kaza da matarsa, ya za a ce kaza, ya za a tambayi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da sumbantar mai azumi ya sumbanci matarsa, ce ai Annabi yana sumbanta ta, ya za a faɗi haka? Ya jahilci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam musharri ne, abin da yake yi shari'a yake karantarwa. Shari'a, ayyukan abin da zaka isar da shi a aikace ya fi shiga akan abin da zaka yi shi a magance. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan isar da wannan abubuwa lil bayanil jawas. Yasa ga malamai sun ce fa'ala zalika Rasulullah sallallahu alaihi bayanil jawas, Annabi yayi haka don ya bayyana halaccin yin wannan abu. To wannan shine alakar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da hadisansa. Wannan kwadaitarwa da suka yi ta ga samu daga Allah da manzansa akan cewa su bibiyi abin da yake faɗa, su sanar da 'yan baya abin da suka ɗauka kenan. Kuma a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama ya tura sahabbansa domin isar da irin wannan saƙo zuwa garuruwa daban-daban. Don haka suka zamanto malamai ne masu karantarwa, suka karantar a cikin garin Madina, suka karantar a sauran garuruwa da suka zauna a cikin su. Sahabban Annabi su suka raya dukkan manyan garuruwa da aka yi aka samar da su a wancan lokaci. Su suka raya garin Makka. Garin Makka ya rayu da Abdullahi dan Abbas lokacin da ya koma can da zama, ya zama ya kafa makaranta da take ba da tafsirin Alkur'ani da ba a taɓa samun kamar ta ba. Ya samu jigajigan almajirai waɗanda suka samo tafsiri ingantacce daga shi Abdullahi dan Abbas, kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma addu'ar da Annabi ya masa, Allah ya huwace masa wannan babi na tafsirin Alkur'ani. Samu cikin almajiransa irin su Ikrima, maulansa, bararren bawansa. Aka samu irin Sa'id ibn Jubair, ɗaya daga cikin manyan almajiransa da yake taki tun daga Kufa ya zo Makka ya zauna na wani lokaci, ya yi karatu, ya koma garinsu, ya kuma dawowa. Aka samu cikin irin almajiransa irin sa Ata ibn Abi Rabah, shi ma cikin manyan malaman mutanen Makka ne da ya samu ya karatu a gaban abu abin Abdullahi dan Abbas. Aka samu irin su Mujahid ibn Jabr, shi ma mutumin Makka ne wanda ya karatu ya samu tafsiri a wajensa ba kaɗan ba. Aka samu su Tawus ibn Kaisan, mutumin Yaman da yake zuwa duk shekara zai zo hajji ba don komai ba sai dan ya samu halartar makarantar Abdullahi dan Abbas. Ya zama kai ka ce ma a Makkan yake rayuwa saboda yawan abin da ya samu na ilimi daga Abdullahi dan Abbas. Suna nan da dama wanda Abdullahi dan Abbas ya kafa wannan makaranta, makarantarsa ta Makka, da manyan almajiransa da suka yada iliminsa.
Hakanan za mu ga Abdullahi dan Mas'ud a Kufa, shi ma yadda ya je ya assasa ƙasar Kufa da ilimi lokacin Sayyidina Umar ya tura shi, ya tura Ammar ibn Yasir, shi ma ya je zauna a can, suka raya wannan gari da ilimi. Bayan komawar Sayyidina Ali Kufa, shi ma zamansa a cikin Kufa ya ƙara raya wannan gari, ya samu ilimi sosai. Za mu ga irin Sham, wato in ka koma ƙasar Sham ce ƙasar Syria, Lebanon da yankin Falasɗin a yanzu, dukkansu a dace ana kiransu Sham, da ƙasar Jordan. Wanda zai zauna a Dimashq irin su Abu Darda da suka zauna a Dimashq suka ba da ilimi mai yawa. To haka haka za ka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yaɗu ko ina a cikin ƙasashe. Akwai wanda suka zauna a Masar irin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As, suka ba da karatu, suka assasa makarantu a can na ilimi. To haka sahabban Annabi suka fantsama ko ina a duniya, hadisansu suka yaɗu a ko ina a duniya. Abu Huraira, Allah subhanahu wataala ya masa tsawon rai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya zauna tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 4. Ya samu halartar majalisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda da yawa daga cikin sahabbai ma ba su samu sama tare da shi ba, domin shi baya da komai sai lazumtar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baya fita kasuwanci, baya fita noma, kamar da mutanen muhajiruna suke tafiya kasuwa, mutanen ansar su tafi gonakinsu don noma. Shi yana tare da manzo sallallahu alaihi wasallam dare da rana, sai in ya shiga gidansa nan ne zai haƙura ya zauna a masallaci. Amma in ba haka ba, duk inda Annabi yake yana tare da shi. Duk hudobin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin garin a cikin tsawon shekara 4 na kunna Abu Huraira aka yi su. Saboda haka ya ji abubuwa da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma yana da halka, yana da darasi, majalisi darasi a cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya masa tsawon rai, ya zama bai rasu ba, bai koma ga Allah ba sai shekara ta 58 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga bayan wafatin Annabi da shekara 48 sannan bar duniya. Saboda ya tara almajirai da yawa, kuma shi bai riƙe wasu mukamai da yawa ba wanda suka shagalar da shi. Babu shakka ya dan riƙe wani mukami lokacin Sayyidina Umar a Bahrain, to amma kuma bai jima ba. Daga nan ya zanto lokacinsa gaba ɗaya ya ba da shi kan karantarwa da ilmantarwa da sauransu. Saboda ya tara almajirai, yawan almajiran mutum wanda suke masu himma da yada iliminsa, nan ne iliminsa zai yadu har ya zo ya fi na wani wanda aka san ya fi shi ma ilimi, ya zo ya fi nashi ya fi yaɗuwa. Saboda shi wancan da yake da ilimin, in ya zanto Allah subhanahu wata'ala bai ba shi damar yada iliminsa ba, to ilimin nasa ba zai zamanto ya yaɗuwa kamar na wannan. Kuma yaduwar na wannan ba shi yake nuna shi wancan an fi shi ilimi ba. Kamar Sayyidina Abubakar, hadisansa kaɗan ne, da saboda mai saboda bai samu damar da waɗannan suka samu wajen karantarwa ba. Yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin rayuwarsa, lokacin rayuwar da Annabi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, duk wani abu in ya taso kai tsaye zuwa ga Annabi ake zuwa domin warware. Ba wanda yake zuwa ga wani sahabi fatawa, ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana nan gaban sa. Ba a fara koma ga sahabbai ba sai bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. To shi lokacin kuma aka buƙaci sahabbai. To ya zanto a lokacin wanda duk ba shi da wasu abubuwa a gabansa, to zai zanto yana da darasi. Wanda kuma yake da ayyuka, kamar Sayyidina Abubakar ya zama khalifa, ya zama shine shugaban al'ummar musulmi gaba ɗaya a lokacin. Tuntunu suka fara ɗagowa, tashi-tashin hankula suka fara, wasu suka yi ƙoƙarin su balle, wasu ƙoƙarin su shigo da wasu abubuwa sababbi a addini, wasu suka yi ƙoƙarin su fito a matsayin su ma annabawa ne, Allah ya aiko su. To sai haka Sayyidina Abubakar ya tashi ya fuskanci wannan fitintunu bayan fitinar Rumawa a ɓangaren Sham, jama'a tana ta bullo kai, ya tura rundunar Usama. To ire-iren wannan ba su ba wa Sayyidina Abubakar dama ya zauna yana ta wani majalisi ba, sai dai in wani abu ya taso ya tara sahabbai shawara da su. Kullum cikin jin koke-koke yake na al'umma da kuma yadda zai warware matsaloli. Saboda haka baya da damar ya zauna ya karatu. Sannan kuma bai tsawon rai ba, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 2 ya koma ga Allah subhanahu wataala. To haka nan wanda suka biyo bayan sa, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, dukkan su sun zo sun samu kansu a cikin wata da'ira da wasu ayyuka suka baibaye su da ba za su iya zama masallaci don su ba da ilimi ba. Waɗannan sahabbai kuma sun da suna nan kuma sun samu wannan ilimi, sai suka ɗauke musu wannan ɓangare, sai ya zanto su suke karantarwa. Sayyidina Umar ya kasance yana tura sahabbansa, yana tura sahabbai garuruwa domin su yada ilimi. Ya tura mutane har cikin Afirka, ya turo Aka ce Afirka wajen ƙasa, wajen yankin Tunisia ɗin ya turo irin su Uqba ibn Nafi wanda suka zo wannan guri suka yaɗa ilimi. Saboda haka a wancan lokaci su waɗannan sahabban da suke da wannan damar, ko saboda ƙarancin shekaru da suke da shi, ko saboda yawan yalwan lokaci, sai suka tara hadisai da suka yada hadisai da waɗancan manya ba su yada shi ba. Inda abin son kai ne, yau da a ce hadisan nan kawai zama ake kawai a kera su a zuba su kawai ba tare da an ji su daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to da yadda al'umma take son Sayyidina Abubakar ta gabatar da shi akan dukkan sahabbai, to sai a zauna a kera masa hadisan su na kowa yawa, a ce tunda an ce shine shugaba ya kamata mu tara masa hadisai da yawa. To amma tunda abin ba son zuciya ba ne, bai ruwaito ba, shi kenan ba za a gani ba. Sai su ce yaya na Fatima yar manzon Allah ba ta da hadisai da yawa. To yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko dai matan aure ce, sannan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka faɗa, duk wani abu in ya taso ga Annabi ake zuwa kai tsaye ko gidansa aje aje, in baya nan matansa su ba da ansa cewa to ga abin da muke yi ya yadda a yi. Saboda haka ba za su je wajen na Fatima radiyallahu ta'ala anha gidanta ba, maza ba za su je gidanta ba, ballantana su yi ta ruwaito hadisanta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da wata 6 ta koma ga Allah, kuma tana cikin gidanta, ba fitowa take masallaci ta kafa kujera kamar yadda su Abu Huraira suke ta ba da hadisi ba. To in mutum mai hankali ne ya san rashin dalilin rashin yaduwar abin da ta sani ne na ilimi ga yadda abin ba kirkira yake ba, san zuciya ba ne. In san zuciya ne duk sai kowa a tattara masa tili, shikenan in ka tara wa naka tili sai in ce a na wani ya naga kaɗan nima in tara wa na tili. To amma abu ne wanda yake addini ne, sai ya ji din ya ruwaita ya karantar. Aisha radiyallahu ta'ala ana ta tara hadisai saboda na farko kasancewar ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta zauna da shi, kuma tana da ƙwaƙwalwa ba kaɗan ba, tana da ƙwaƙwalwa sosai. Yarinya ce matashiya lokacin da ya aure ta, tana da ƙwaƙwalwa sosai, kuma ga yawan tambaya kamar yadda tarihin ta yake nuna, tana da yawan tambaya, duk abin da ta gani sai ta tambaya. Sannan baya ga wannan, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi tsawon rai, ta yi tsawon rai sai da ta ma ta kai shekara 48 a duniya bayan wafatinsa kafin ta koma ga Allah. Shekara ɗaya suka rasu da Abu Huraira, ta riga shi rasuwa, shi ya mata sallar jana'iza sannan gabatar su. To haka ta tara, ta samu lokaci mai tsawo. Sannan kuma Allah ya hore mata wasu daga cikin manyan malamai, kuma sannan yan uwa wanda suke da dangantakar karaba da ita, kamar Urwa. Urwatu dan Zubair ne, wato dan yar uwarta na Asma, kaga ita uwa take gare shi, sau haka yana shiga gidanta ya zauna da ita, ita mata tambayoyi, yana kwasa ilimin ta. Urwa ibn Zubair na ɗaya daga cikin alfuqaha us-saba, manyan malaman nan guda bakwai da aka yi a Madina. To Nana Aisha inna take a wajensa, kaga dole zai ji abubuwa, zai shiga inda duk ba kowa zai iya shiga ba, zai shiga ya zauna da ita, ya hira da ita, ya saurari abubuwan da ta ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗansa Hisham shi ya karwaito hadisanta daga wajensa, hadisanta daga wajen mahaifinsa Urwa. Sannan kuma ga Muhammad ibn al-Qasim, abin al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar. Muhammad ibn Abubakar dan uwanta ne, yayanta ne, abin nan kaninta ne. Muhammad yana da ɗansa Alƙasim. Ɗansa Alƙasim ɗin shi ma yana daga cikin manyan malamai da aka yi a Madina, shi ma yana cikin alfuqaha us-saba, kuma abin Aisha a matsayin gwaggwansa take. Saboda haka yana shiga wajenta a kowane lokaci ya zauna da ita, ya ji hadisanta, ya zo ya isar. Kuma shi babban malami ne, faqihi ne. Sannan akwai wata da ta riƙa a gurinta, ana cire ta Amra, Amratu binta Abdurrahman, ita ta riƙe ta ta girma. To waɗannan mutane guda uku, da namiji biyu mace ɗaya, Urwa ibn Zubair da Alqasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar da kuma Amratu binta Abdurrahman, ta hanyar su hadisan Aisha suka fi yaɗuwa. Sannan kuma ta zanto Aisha radiyallahu ta'ala anha ta zama babban mace, ta tsufa, kuma ga ta ummul mu'minin, Allah ya ara mata lokaci, sai ya zanto manyan manyan malamai da suke zuwa da ƙasashe in sun zo su Madina sukan je gidanta ta bayan shamaki, an sa labule, su yi mata tambayoyi ta ba su ansa. Zamanto wata uwar mumine kuma Allah ya kai ta wannan lokaci, kamar irin su Masruq ibn al-Ajda, irin su Yazid ibn al-Aswad, manya-manyan malamai irin su Ubaid ibn Umair, wanda suna tahowa ne wasu daga Kufa, wasu daga Basra, su zo gurin Nana Aisha musamman lokacin hajji. In sun zo su je su ziyarci ummul mu'minin a gidanta, su yi masu tambayoyi, su ji wasu hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya sa hadisan suka yaɗu.
Wanda ga wanda bai sani ba sai ɗauka abin son zuciya ne haka kawai aka zauna aka ta rubutawa. Lokacin Umar ibn Abdul Aziz, khalifa daga cikin khalifofin Bani Umayya, Umar ibn Abdul Aziz, wanda ya hau karagar mulki shekara ta 99 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya umarni cewa ya umarci Zuhri da Abubakar ibn Hazm cewa ku bi ku tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman hadisan waɗannan mutanen guda uku da suka ji daga Aisha. Ya ce su tattara hadisin Amra, hadisin Urwa ibn Zubair da hadisin Al-Qasim ibn Muhammad da kuma hadisin Amra. Suka tattara shi, ya zanto shine farko farkon tattara hadisai da aka yi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da izinin gwamnati a wannan lokaci, duk da cewa akwai waɗanda suka tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama a gabanin wannan, to amma dai a da izinin gwamnati, abinda ake cewa official, su ne wanda suka fara yi. To wannan duka ga wanda ya karanta tarihin ilimin hadisi ya san waɗannan abubuwa. Wanda zai ta shirmansa zai ɗauka kawai daga baya da su Bukhari su Muslim suka zo suka yi ta rubuta abubuwan, aka fito ko musulmin duk duniya saboda duk ba su da hankali, batattu ne, ba sa abin da suke ba, kawai suka rungumi abin suka riƙa cewa eh, annabi ya faɗa, annabi ya faɗa, ba san cewa abu ne wanda yana da tushe ba. Idan muka duba da yawa daga cikin hadisan da wasu za su zauna su karanta a Sahih Bukhari su ci mutuncin Imam Bukhari dan ya rawaito wannan hadisan, saboda jahilci da rashin ilimi ba su san cewa hadisan nan ba kafin Imam Bukhari ma ya zo a duniya akwai su. In ka koma littafan da aka rubuta tun gabanin Bukhari, waɗanda suke malaman malaman Bukhari ma su suka rubuta littafan, za ga hadisan a ciki. Za ka zo ka ga hadisan da za su soki Imam Bukhari da ya ruwaito su, za ka same su a cikin Muwatta na Imam Malik. Imam Malik ya fi ma matsayin shi malamin Bukhari, malamin malamin Bukhari ne. Imam Bukhari yana ruwayar hadisi ne daga almajirai Imam Malik. Ya yi ruwaya daga Abdullahi bin Yusuf Tinnisi, ya yi ruwaya daga Abdullahi bin Maslama Al-Qa'nabi, ya yi ruwaya daga irin su Qutaybah ibn Sa'id, waɗanda dukansu almajirai daga cikin almajiran Imam Malik. Saboda haka shi bai ma zauna da Imam Malik ba, amma kuma waɗannan hadisan da ya rawaito duk suna cikin littafin, wasu suna cikin littafin Imam Malik, wasu suna cikin littafin Musnad Imam Ahmad. Imam Ahmad yana cikin ɗabakar malamai Imam Bukhari. Imam Ahmad yana cikin ɗabakar malaman Imam Bukhari, amma hadisan wasu suna cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf Abdul Razzaq. Ibn Abi Shayba ya rasu shekarar hijira ta 211, kaga ya riga Imam Bukhari. Haka nan akwai wasu littattafai ma da suka gabaci wannan, da suka gabaci waɗannan, Musnad Abi Dawud da Tayalisi da sauransu. So haka wanda bai sani ba sai ɗauka Imam Bukhari shine farkon wanda ya zo rubuta wannan. Domin abin da ake buƙata shine idan aka rushe Sahihul Bukhari, kuma Sahihul Bukhari inda malamai suna cewa su ne mafi ingancin littafin Alkur'ani, to aka rushe shi, to ana ganin sauran littafai ba su wahalar rushewa ba tunda an rushe mafi inganci. Ban san cewa wani abu ne wanda yin wannan wani abu ne wanda wasu sun yi ƙoƙari ba su yi nasara ba, kuma insha Allah babu wanda zai yi wannan nasara biiznillah.